Wai Allah na.
Ai na ga miki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Gafara nan ban guri na ga miki. Zan yi fata bilal kuma yi fata da
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ne na gaya miki.
Allah ka yi haƙuri. Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba saurayi na ba ne. Wallahi ba saurayi na ba ne ba.
Ai da mun na gaya miki dai.
Allah ka yi haƙuri. Wai Allah na. Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba saurayi na ba ne ba.
Ai na gaya miki wannan.
Dama abin da ake gaya miki.
Wadaba.
Na'am.
Wadaba. Daba wadaba. Wadaba ki ƙyale ni. Ki ƙyale ni.
Ya haƙuri.
Ki bar ni kashe ta kashe. Wannan kashe ta. In kashe ta kashe banza.
Haka ne.
In kashe kin kashe. Alƙuran sai na ta kashe. Alƙuran.
Hada ni? Jikin ki ya gaya miki da wanda ya
Allah ka yi haƙuri.
Ai abin da nake so in gaya muku duk gaba ɗayan ku, wannan duk shawara zan ba. Duk yarinyar da ta ce ta kula dajuro, dama ta san me ta ɗauka. Tunda kishi ne da mutumin da kuke daduro da shi, ko ma wane ne baya son ya ganki da kowa a waje, baya son ko da gaisawa ko tsaya ku gaisa. To amma ku ba kwa jin magana. Wannan magana kullum gaya muku nake, in gaya muku da safe, in gaya muku da rana, in gaya muku da daddare. Duk ba kwa ɗaukar wannan abu. Kun ga kwa kowace tana tare da cin duka. Ni ko ba da damar da zan ce wai yau ana dukan gidan kuna daduro da mutum cewa wai in taimake ki, ni ma sai ya haɗa da ni. Idan ma za ku kula wani saurayi, ku yi shi a ɓoye, tunda babu yanda za a ce wai kin riga kin fito bariki dan mutum ɗaya. Bariki ba dan mutum ɗaya kika fito ba, amma ana yi da dabara da wayo. Ku yara ne, ku riƙa kula kowa, amma ku kula a ɓoye.
To menene da me za a fasa? Shirin ba na Allah ba ai shiririta ne.
Gaskiya.
Eh? Gaskiya nake faɗa. In kuma kun ji ruwan ku shi yasa da aka kama dukan ki muka zura ido, me za mu iya taimaka miki da shi? Sai dai mu miƙa taɓarya ko itace a jibge kin iyakacin ta an karya ki ya fita da ke ko kuma ki kai kanki gidan ɗori. Ke kika kawo kanki. Ki ji mu wannan maganan mana.
Wallahi haka ne kawa.
Na ga kina kallo na dole in faɗa.
In dai wannan ne Allah ya ba za a ƙara ba.
An ga miki cikin ta ƙaure la'asar. Gashi na yanzu ni ban iya noma ba. Duk wani aikin da ɗa namiji zai fita ya je ni ban iya shi ba. To ni yanzu idan na bar gidan na kuma zan yi da raina.
Ayo bara za ki tafi mana. Duk jikin ku ya sanyi, duk jikin ku ya la'asar. Ku saki jikin ku mana. Ku saki jikin ku ku warwasa. Na ga duk jikin ku ya sanyi.
Ga uwar daba. Ga uwar daba nan, uwar daba ce, ga uwar daba nan. Ga uwar daba, baban bariki.
To ku kwantar da hankalinku. Duk wani mai wani tashin hankali.
Muna ji baba.
Ko wanda yake ganin cewar wannan harka za ta zo ƙarshe, to ba ta zo ƙarshe ba. Domin na riga na wa tukar hanci. Na kirawo jami'an tsaro ƙwar gidana.
Na'am.
Ko kuma na taƙaice muku shugaban 'yan sanda na wannan ɓangaren.
Yawwa.
Ya zo mun yi maganganu da shi mun ƙare, na yi sallama mai kauri. Kuma na gaya masa cewar an sa mana ido.
Yawwa.
Ba wani mutum da ya isa iga ƙarshen mu, wallahi sai dai mu ga ƙarshen.
Gaskiya ne.
To saboda haka ku daina tada hankalinku, tashin hankalinku shine nawa. Domin ku ƴaƴana ne, ni kuma babanku ne.
Gaskiya.
Ni babanku ne. Eh, ni babanku ne.
Sababa.
To saboda haka sakamakon wannan nasara da muka samu, sai na tsaya ne nazarin wasu tsare-tsare akan ci gaban ku.
Gaskiya.
Ke idan Allah ya kai mu jibi za a yi ajinki.
Sai baba.
Lashe moni. In Allah ya kai mu jibi lashe moni ajinki. Yawwa. Sai a daina sai a kwanan farin ciki yau.
Gaskiya.
Kuma za a bugo kati a raba, na fara runtuma kati kwai na yadda.
Ni kuma yaushe za a na saboda na riga na gama raba goron gayyata ta gari gari ƙasa ƙasa na kai.
A'a, ai baki gane ba. Ku ƙawayen ku tunda kuna da baki daga nesa, mai mujiya kwangwalan daga tsalle.
Marabantas.
Akwai na Shagamu ma.
Kulmin kogi abin da ya kai ƙwalori ta hawar ogari.
Har Shagamu.
To ha Shagamu. Shi ne nake so in an yi wa Fatima sai ai wa ita Jamsi sai kuma ai miki. Ba wani mai magana.
To ban sani ba ni yaushe za a yi min na koko na fi kowa bakin jini ne.
Baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, baban bariki.
Ƙawata ya dai?
Allah ya ke dai ki bari kawai. Ƙawata wai ya zancen tafiyar mu gida ne.
Biki ci abin da baban bariki ya ce ba? Idan aka yi lashe wani ajo nawa za a yi, ki bari idan aka yi nana ki za a yi sai mu tafi.
Ni fa irin wannan ƙasƙancin da wulaƙanci irin na karuwanci da rashin gata gaskiya ni ya ishe ni. Tsakani da Allah idan ba za ki tabba ni zan tattara kayana in tafi in ƙyale ki.
To shikenan ki bari idan aka yi ajin lashe wani sai mu tafi.
Allah ya kai.
Ƙawata kar ki cinye ni.
In fita je ina a nuna ni?
Kamar ya nuna ka.
To ina fita ta ga dan baban lakwikuya nan.
Me lakwikuya kuma?
Wai ɗana ne lakwikuya. Wai ai laku-laku shine ya zama lakwikuya.
Au, shi ɗin ne yanzu ya zama lakwikuya?
Eh, ta macen laku-laku kenan. Ai shine lakwikuya ɗin.
Oh. Shirya.
Ya zama
Ai duk da haka ya kamata a ce ka fita ka nemo mana abinci. Ai ba za mu zauna da yunwa.
Ni ba zan fita a riƙa ga baban ɗan 50 ba.
Eh?
Ya sani yaron nan sata ya fara.
To da satan da wannan abin da yake yi duk ba ɗaya.
A gwara sata da wannan abin.
Tunda duk hanyar su ɗaya.
Sata ana manta an yi mulki ko wani abu sai a manta sai dai a ce ai ɓarawon nan ne da ba ma sani ba. Amma daudubin sa za ta yi har ƴaƴayensa.
To ka fita ana cewa ga uban ɓarawo kuma.
Ai a ce jarumi ne kai uban ɓarayi. Amma eh kuma baka ne.
To ai duk bai dace ba. To ai shi ne.
Allah ya shirye shi.
Amin, addu'ar da za mu ci gaba da yi mai addu'a.
Shirye shi.
Allah shirye shi, Allah ya sa ya gane.
Daudu, Daudu, ni fa wallahi abin da nake gudu
Da Allah mai gida ka daina faɗan sunan nan ma ko daɗin ji babu.
Sannu Jamila. Wallahi Jamila na fara gajiya da wannan rayuwar. Ina ganin wasu lokutan abinci ma gagara kai ki haka in baka da lafiya babu mai kula da kai.
Wallahi Fatima na gode. Fatima ina je gida zan je. In je babana ya aura min wanda yake so. Wannan wulaƙancin ya ishe ni.
Wallahi Jamila ni ma ina ga gida zan koma gwanda wuyar ta kashe ni.
Na tabbata da a gidanmu nake ko a gidan miji. Wallahi ba za a yi min irin wannan abun ba, wannan wulaƙancin ya yi yawa. Don Allah ɗan bani abinci in ci.
Ta'amurna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku diga yin umarni da aikin alheri ko ku dinga hanawa a aikata mummunan aiki, ko kuma ya kusata ubangijinku ya sako wata uquba daga gare shi. Salihanku su ta roƙon Allah akan Allah yayi wannan uqubar ba za a yaye muku. ‘'Ya'yana idan kun duba a yanzu dan Allah a wani hali muke ciki. Ku duba ku gani, kuna matsayinku na maza, kun yi shigar mata bayan Allah bai halicce ku a cikin sufofi irin na mata ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani nassin hadisi yana cewa la'anallahu minar rijali la'anallahu mutashabbihina minar rijali minan nisa'i. Allah Ubangiji ya tsine wa maza masu yin kamanceceniya da shigar mata. Kuna cikin la'anar Allah, kuna cikin tsinuwar Allah, kun bijirewa iyayenku, kun bijirewa danginku, kun bijirewa Allah, kun bijirewa Muhammadin Rasulullah. Dan Allah ‘yan uwana, babu kunya, babu tozalta a ce kana matsayi na namiji kai shiga irin ta mata, ka taho kan hanya kana yin asharalle, ana tsinewa, ana garaya, ana bori, wanda borin nan shirka ne, kaucewa Allah ne. Kuma kun sani cewa rayuwar nan karewa take, awoyin nan tafiya suke.
Duniyan nan tafiya take yi,